Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa kafofin watsa labaran cikin gida a Sudan sun ba da rahoton kayan abinci na ci gaba da karewa a El Fashir. Hukumar ƙididdiga ta ƙasar China ta ba da rahoton cewa farashin kayayyakin masarufi ya ci gaba da faɗuwa a cikin watan Satumba. A Najeriya, Majalisar Dokokin ƙasar na wani yunƙuri na shiga tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar ASUU da ke yajin aiki da kuma gwamnatin ƙasar.
In ka ɗauka a makarantun nan, zaka ga mafi yawa marasa ƙarfi ne suka iya ma samu su makarantun gwamnati. Gwamnati ta diba wannan al'amari, su kuma ƙungiya su ma su diba al'amarin su jama'a mu.
Har yau a Najeriya, hukumar zaɓen ƙasar INEC ta yi ƙarin bayani kan abubuwan da ta cimma da jam'iyyun siyasar ƙasar a taron da suka yi kan zaɓen gwamnan jihar Anambra da ke tafe.
Akwai ayyuka guda 13 da ta zayyana za ta gabatar da su gabanin zaɓen. A ciki yanzu an yi guda 10, a guda uku ne suka rage, lokaci da rana da kuma wurin da za a gudanar da wannan zaɓen.
To muna kuma tafa da labaran kasuwanci da na wasanni, don haka sai a gyara zama don jin cikakken shirin, amma da farko ga labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Gawarwakin mutane huɗu da aka yi garkuwa da su a Gaza sun isa cibiyar binciken ƙwayoyin halittun ɗan adam ta Isra'ila domin tantance su. Hamas ta miƙa gawarwakin ga ƙungiyar agaji ta Red Cross da yammacin jiya Talata, lamarin da ya sa adadin matattun da ta miƙa a yanzu ya kai takwas. Ana sa ran za a sake kai gawarwakin ƙarin wasu mutum huɗu a yau Laraba. Jinkirin mayar da gawarwakin waɗanda suka mutun ya haifar da fushin jama'a a Isra'ila.
Israel accused Hamas of violating the ceasefire and said it would
Wakiliyar BBC ta ce Isra'ila ta yi barazanar iyakance kayayyakin jin kan da ake shigarwa zirin sakamakon jan kafar da Hamas ke yi. To sai dai wasu rahotannin kafafen watsa labarai na bayyana cewa daga bisani an samu jinkirin ne, wato sun bayyana cewa ana samun jinkirin ne saboda rashin kayan aikin da ake buƙata wajen tono gawarwakin waɗanda suka mutun saboda suna cikin baraguzai. Don haka nan gaba a yau za a buɗe mashigar nan ta Rafa da ke tsakanin Gaza da Masar domin ƙara yawan kayan agajin da ake shigarwa. Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu ya ce a shirye yake ba da haɗin kai wajen tabbatar da zaman lafiya idan har Hamas ta zubar da makamanta. A wata hira da ya da kafar watsa labarai ta CBS, Benjamin Netanyahu ya ce a fili take cewa mataki na gaba a shirin samar da zaman lafiya a zirin Gaza shine dole ne ƙungiyar ta Hamas ta yi saranda ta miƙa makamanta. Ya ce Isra'ila za ta tabbatar da cewa Gaza ba ta sake zame mata wata barazana ba. Tun da farko shugaba Trump ya jaddada cewa komai ta fanjama fanjam idan har Hamas ɗin ba ta yi watsi da makamanta ba. Kafofin watsa labaran cikin gida a Sudan sun ba da rahoton cewa kayan abinci na ci gaba da karewa a Alfashir tun bayan da dakarun karta kwana na RSF suka yi wa birnin ƙawanya tare da tsananta kai hare-hare. Rahotanni sun ce ƙungiyoyin ba da agaji da ke taimakawa mutane da abinci sun tattare ya nasu ya nasu sun fice a ƙarshen mako, kana kasuwanni sun zama tamkar kufai. Masu aiko da rahotanni sun ce ba za a iya shigar da kayan jin kai a halin da ake ciki ba, duk da kasancewar birnin a matsayin tunga ta ƙarshe ta dakarun gwamnati a yankin.
All the while, the RSF's deadly offensive continues.
Wakilin BBC ya ce a duk tsawon wannan lokaci lugudan wutar da RSF ke yi na ci gaba da tsananta a yayin da ta ba da himma wajen ganin ta ƙwace iko da birnin da shi kaɗai ne baya ƙarƙashin ikonta a yammacin Sudan. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar ƙididdiga ta ƙasar China ta ba da rahoton cewa farashin kayayyakin masarufi ya ci gaba da faɗuwa a watan Satumba, lamarin da ke ƙara nuna irin halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki. Masana dai sun alakanta lamarin da abubuwa da dama, musamman dawowar rikicin kasuwanci tsakanin ƙasar da Amurka. Shugaba Trump ya yi alƙawarin ƙaƙabawa China wasu sabbin takunkumai saboda matakinta na hana fitar da albarkatun ƙarƙashin ƙasa, inda ya ce yana duba yiwuwar dakatar da sayan man girkin da take samarwa, a wani mataki na martani ga wanda ta ɗauka na rage yawan waken suyar da take saya daga Amurka. To Amurkar ta ƙwace sama da dala biliyan 15 na crypto a matsayin wani ɓangare na matakan da Washington da London suka ɗauka kan wata cibiyar zamba ta Cambodia. A London an ƙwace kadarorin da suka haura dala miliyan 100 daga hannun ƙungiyar da ake kira Prince Group da ke ƙarƙashin jagorancin wani ɗan kasuwa Shanji. Zuwa yanzu dai ba a san inda yake ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma bari mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi. Inda kamar yadda watakila aka ji a labaran, rahotannin kafafen watsa labarai na cikin gida a Sudan sun ce abinci ya kusa karewa a Alfashir bayan mayaƙan RSF sun yi wa babban birnin na arewacin Darfur ƙawanya. Tun a watan Afrilu ne mayaƙan ke ta kai hare-hare birnin a wani mataki na neman ƙwace shi. Ga fasarar rahoton Julian Bedford.
Rahotannin sun nuna cewa abinci ya fara karanci a sassan birnin, inda fararen hula da dama ke cikin damuwa. Ana kuma fargabar cewa idan mayaƙan RSF suka kutsa birnin El Fasher, to hatta abincin da ake shigarwa birnin ta barauniyar hanya zai ƙare. Rahotannin sun kuma yi hasashen samun ƙarancin abincin dabbobi a birnin, kasancewar yanzu haka a tare da mutane dabbobin ke cin ɗan abincin da ya rage masu. Dakarun sojin Sudan ne kaɗai ke samun ƙarin abinci da ake kai masu daga birnin Khartoum. Duk da wannan hali da ake ciki dai, mayaƙan RSF na ci gaba da ƙoƙarin ƙwace birnin ɗaya tilo da ya rage su mamaye a yammacin Sudan.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da fassarar rahoton Julian Bedford. To yanzu kuma sai mu je Najeriya. Hukumar zaɓen ƙasar INEC ta yi ƙarin bayani kan abubuwan da ta cimma da jam'iyyun siyasar ƙasar a taron da suka yi kan zaɓen jihar Anambra da za a yi a watan Nuwamban da ke tafe. Hukumar zaɓen dai ta ce kawo yanzu tuni shirye-shirye sun yi nisa don ganin ba a samu kowace irin matsala ba. Zainab Aminu ita ce mai magana da yawun hukumar zaɓen ta INEC, ga kuma ƙarin bayanin da ta wa Khalifa Shehu Dokaji.
Eh, shi wannan taro dama taro ne wanda hukumar zaɓe ta saba yin shi da waɗanda suke da ruwa a harka na zaɓe ɗin, waɗanda daga cikinsu akwai jam'iyyun siyasa ɗin, domin a tattauna batu na gudanar da zaɓen Anambra wanda yake tafe ranar 8 ga watan Nuwamba na wannan shekarar da muke ciki.
So kamar me da me da me kawo yanzu matakin da ake ciki na shirye-shiryen zaɓen?
Eh, kamar yadda muka sani, hukumar zaɓe tana fidda jadawalin zaɓe shekara ɗaya gabannin zaɓen, kuma akwai ayyuka guda 13 da ta zayyana za ta gabatar da su gabannin zaɓen. A ciki yanzu an yi guda 10, a guda uku ne suka rage, wanda ya haɗa da kamar mu ce sanar da lokaci da rana da kuma wurin da za a gudanar da wannan zaɓen. Sai kuma rana na ƙarshe na gudanar da yaƙin neman zaɓe. Kamar yadda muka sani, awowi 24 ne kafin zaɓen, sai kuma shi zaɓen kanshi. Kuma hukumar zaɓe ta ci gaba da gudanar da ayyukanta, tana taro na musamman da masu ruwa a harka na zaɓe ɗin wurin ganin komai ya tafi daidai, musamman jami'an tsaro. Wanda mun san tsaro a babban jigo ne a wurin gudanar da zaɓe. Tsaro kan mutane da su su kaɗa ƙuri'a da jami'an hukumar zaɓe da ma kayan zaɓen. Kuma sun sha alwashin za su ba da duk tsaron da ake buƙata. Akwai batu na raba kayayyakin zaɓe. Kamar yadda muka sani, akwai kayayyaki masu muhimmanci sosai da kuma wanda ba masu muhimmanci sosai ba. To waɗanda ba masu muhimmanci sosai ba already an rarraba su zuwa ma ƙananan hukumomi. Masu muhimmanci sosai kuma mun sani dama sai ranar Alhamis zuwa Juma'a na satin da za a gudanar da zaɓe shine ake raba su. Kamar yadda muka sani kuma yanzu still gaba ne na yaƙin neman zaɓe, wanda kamar yadda na faɗi ana tsaye da shi sa'o'i 24 gabanin zaɓe. So hukumar zaɓe ta daɗa jan hankalinsu na ganin sun yi yaƙi ko gangamin neman zaɓen su, su bi doka da ƙa'ida yadda dokoki ta tanadar, kuma su wayar wa mutanen su kai mahimmancin fitowa a yi kaɗa ƙuri'a ba tare da faɗa ko wani tashin hankali.
A yayin taron kamar me aka cimma wajen musamman yadda a baya aka ga ana ta kokawa da yadda na'urorin nan na BVAS ke ɗaukewa, wanda hakan kamar yake kawo tsaiko wajen gudanar da zaɓe, da kuma ake zargin hakan na ba da damar yin maguɗi.
Eh, kamar yadda muka sani, bayan kowane zaɓe ana taro na musamman domin a duba matsaloli da kurakuran da aka samu, a kuma yi ƙoƙarin kawo hanyoyin magance su. Kuma fasaha na zamani shi mun sani dama idan aka fara amfani da shi dole za a yi ta ɗan samun matsaloli, amma samun matsalolin da za a yi ta shi zai daɗa ba da daman faɗaɗa bincike da samo kuma hanyoyin da za a magance faruwan wannan matsalan nan gaba. So hukumar zaɓe tana sane da wannan.
Kuma tana iya ƙoƙarinta ta ga ta daɗa inganta shi wannan na'ura ta yadda ba za a ci gaba da samun matsala ba a zaɓe na gaba.
Malama Zainab Aminu kenan mai magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya wato INEC. To har yanzu dai a Najeriya, majalisar dokokin ƙasar ta soma wani yunkuri na shiga tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar ASUU da ke yajin aiki da kuma gwamnatin tarayya. ASUU dai ta shiga yajin aikin gargaɗin ne na mako 2 sakamakon gaza cika wasu alƙawura da ta ce gwamnatin ƙasar ta sha ɗaukar musu. Honorable Salisu Yusuf Maji wato Honorable Salisu Yusuf ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar yankin Mashi da Dutsen Ma daga jihar Katsina a majalisar tarayya, kuma ya yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani kan yunkurin da suke yi.
Shi wannan al'amari wani abu ne wanda yana da matuƙar muhimmanci. Ilimi ne, babu ƙasa da za ta yi wasa da harkar ilimi. Kuma ilimin nan makarantu ne wa'anda su ne na gwamnati, ko makarantun nan su ne ake samun sauƙin kuɗin makaranta. Ina ganin in ka ɗauka a makarantun nan zaka ga mafi yawa zaka ga marasa ƙarfi ne suka iya ma samu su makarantun gwamnati. Yana da matuƙar mahimmanci gwamnati ta diba wannan al'amari, su kuma ƙungiya su ma su diba al'amarin su jama'a mu. 'Yan majalisar nan namu yanzu 360 da ke wakilta kusan in ce Najeriya, kowa yana da wannan ciwo na cewa akwai mutanen da yake wakilta, ko dai 'ya'yansu ko su ko wani yana cikin irin makarantun nan na gwamnati. Yana da matuƙar mahimmanci a aje komi a diba wani al'amari, a samu fahimtar da ɗalibai za su ci gaba da karatu.
Kamar wane ɓangare kake ga ya kamata a ce an fara dibawa tukuna wajen sasanta wannan bangarori biyu?
Ai wajen sasanci, to su ɓangarorin da za a yi sasancin sun fi kowa sanin yadda za a yi a fahimci juna. Ba yau aka fara yajin aiki ba na malaman jami'a, kuma ba yau aka fara a nemi buƙata ga gwamnati ba, gwamnati ta diba abin da take iya yiwa ta yi da wanda bai yiwa. To wannan abu ne wanda muke ƙara kira ga gwamnati da kuma ƙungiyar malaman jami'a su fahimci junansu, kamar yadda ka ga ana ta ƙoƙari daga majalisa. Duk irin wannan abin dama ya taso, majalisa takan taka rawa sosai wajen ganin an samu fahimta.
Amma wasu na dibin ganca da tuntuni majalisa ta yi wannan hoɓɓasa da abin bai kawo haka ba.
Ya ai ba yau aka fara ba, kuma abin nan a in ka lura ana magana yajin aiki na gargaɗi. Kuma shi kullum irin wannan abu dama fahimta ce tsakanin ita gwamnati da kuma ƙungiyar malaman jami'a. Kuma da yadda Allah za a samu wannan fahimta wanda cikin sauƙi, cikin taimako, kuma cikin ainihin sa kishin ƙasar da al'ummar gaba, cikin yadda Allah a ɓangaren biyu a samu fahimta a ci gaba da karatu.
Honorable Salisu Yusuf Majigiri kenan ɗan majalisar tarayyar Najeriya daga jihar Katsina. Don za haka a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 17. Muna gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu kawo muku irin wainar da ake toyawa a fagen wasanni. To madalla, masana sun fara tsokaci kan rikita ta rikitar siyasar da aka shiga a Kamaru yayin da ake dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar ranar Lahadin da ta gabata. Lamarin dai ya biyo bayan ayyana kansa a matsayin wanda ya samu nasara da jagoran 'yan hamayyar ƙasar Issa Tchiroma Bakary yayi, da kuma tashin hankalin da aka samu a wasu sassan ƙasar inda jama'a ke zargin ana ƙoƙarin yin maguɗi. Dama dai tun kafin zaɓen ne mahukunta suka yi gargaɗi ga masu neman shugabancin ƙasar su kaucewa ayyana kansu a matsayin waɗanda suka samu nasara har sai an sanar da sakamakon a hukumance, wato bayan mako 2 kenan kamar yadda doka ta tanada. Dr. Mahadi Abubakar Abba wani masanin harkokin siyasa ne da ke bibiyar yadda zaɓen ke gudana, ya kuma mun ƙarin bayani kan yadda yake kallon abubuwan da ke faruwa.
Wannan zaɓe ita ne zaɓe na farko a tarihin Kamaru wanda aka samu irin wannan tafiyar da aka yi turka-turkan da ake maganan nan. Social media da aka samu ƙarin jama'a da sanin abin da yake tafiya shi ya kawo irin wannan abubuwan. Shekaru da dama da suka wuce ba wanda ya san abin da yake faruwa. So sanin abin da yake faruwa kuma yadda zaɓen ya wakana, duniya duk sun san abin da ya faru, shi yasa aka samu irin wannan sakamakon yanzu. Shi Issa Tchiroma ya yi sauri ya yi magana, amma ka san dai zaɓe ba gama ba a dokokin ita Kamaru.
Akwai abin da ya rage wajen sati 2 da wani abu haka da haka doka yake. Ni abin da nake gani, shi wannan mutumin Isa ya yi sauri. Suna da dokoki na farko, ya kamata ya saurara ya ji abin da dokokin nan za su yi magana lokacin da ya kamata ayyana wanda ya ci zaɓe. Amma abin da ya sa ya yi haka kuma a siyasa, domin yana neman ya samu jama'a su goyi bayansa, su sani shi ya ci zaɓe, ko wataƙila gwamnati za ta yi wani abu can gaba a ɗauka an masa maguɗi. Da shiri ya yi don ya nemi wannan mutane su san abin da ake ciki.
Amma dama dokta, an yi hasashen haka za ta faru ne?
Ita gwamnatin Kamaru ta san abin da zai iya faruwa, abin da take ya daɗi nan tana yi ta samu ta wuce wannan shekaran ba zai iya yiwuwa ba. Kuma kaga magana da ya kuma da turanci ma ya shi Isa Ciroma. Kaga Kamaru dai ita ce ƙasa ce ta renon Faransa, amma yin magana da turanci ɗin nan domin maganan ta yi yawo a duniya gaba ɗaya su sani cewa shi ya ci zaɓe, wataƙila gwamnati za ta iya ta zo ta hana shi don ya samu goyon bayan su daga baya.
Ya kake ganin kamarin da wannan hali da aka shiga zai iya yi, tunda har an fara samun tashe-tashen hankula da asarar rayukan jama'a sakamakon yadda wasu ke zargin ana ƙoƙarin sauya alƙalman da ake da su a yanzu na sakamakon zaɓen nan?
In an canza wannan ƙuri'u da aka riga aka zuba ɗin nan, to za a iya samu rigima, domin shekaru da dama da suka wuce mutane gani suke kamar ba a ma zaɓe a ita Jamhuriyar Kamaru gaba ɗaya, zuwa ake ayyana kawai shi Fulbe shi ya ci zaɓe. To a wannan shekaran abin da muke addu'a da kuma tunani, Allah ya sa ita ƙasar Kamaru duk ƙuri'un da aka zuba in
Honorable Jafaru Leko kenan, dan majalisar wato to da fatan za a yi mini ahuwa, wannan Dr. Mahadi Abubakar Abba ne, wani masanin harkokin siyasa, a tattaunawar da na da shi kan zaɓen shugaban ƙasa a Kamaru. To yanzu bari mu je ga batun Honorable Leko ɗin. Majalisar Wakilan Najeriya ta nemi hukumomin ƙasar su tabbatar da ganin an raba gidajen da aka ƙwace daga hannun tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele ga mutane masu ƙaramin ƙarfi da suka fi buƙatar gidajen. Honorable Jafaru Leko, ɗan majalisar wakilai daga jihar Bauchi, ya gabatar da shi ne ya gabatar da wannan kudirin, inda ya nemi a gudanar da bincike akan yadda ake shirin gudanar da raban. Ga abin da ya shaidawa Zubairu Ahmad.
Manyan gidaje ne guda 753 wanda da gwamnatin tarayya ta karɓa, kuma mu abin da muke son a raba gidajen nan shine akwai mutane kashi kamar uku wanda suka fi dacewa a ba su. Na farko akwai marasa ƙarfi da madaidaita ƙarfi, ana samun irin wa'annan a cikin ma'aikatan gwamnati, akwai ƙananan su, akwai madaidaita wanda ba su iya sayan gidaje, akwai kuma wa'inda suke wajen da ake kira IDP, wanda kila ko sha'ani na rashin tsaro ko kuma flooding, wato ko ruwa ya ci musu gidaje, ko kuma dai wani lamari na natural disaster ya sa suka bar wurarensu. Akwai waɗansu kuma talakawa ne wanda ba su da ƙarfin iya gina gidaje. Na gudanar da cewa idan su hukuma na ministry na gidaje da raya tattalin birane da su raba gidan nan, ya kamata mun ba su kwana 60 akan a yi hakan, kuma su zo su kawo mana takarda na inda da su yi su tantance wa da wa ya kamata ya amfana, kar masu hannu da shuni su yi amfani da wannan daman su karɓi gidajen, kuma ga hali kuma ga wa'inda su ne suka fi buƙata.
Wasu za su ce kamar kayi hanzari, me zai hana ka jira sakamakon abin da shi kwamitin da aka kafa domin rabon gidajen zai aiwatar?
A sani na ba wata kwamiti na musamman da aka sa ta ta ɗauki wannan aiki, amma akwai kwamiti na housing and habitat. So kuma nima ai abin da na faɗa na ce a kai musu ne su gudanar da wannan bincike kuma su dawo cikin majalisa a cikin sati 4. Ba a ba ma wani kwamiti dama akan wa'annan gidajen ba, sai dai yana cikin aikinsu. Abin da majalisa ta ɗauka, ka gani kowa duka wa'annan abubuwa da na gabatar duka 'yan majalisa sun amince da cewa a yi haka.
Honorable, kamar yadda ka sani ne, gidaje da sauran kadarorin da aka ƙwace galibi gwanjonsu gwamnati ke yi. Shin kana ganin marasa ƙarfin da kake magana suna da kuɗin da za su iya sayan waɗannan gidaje?
To ai wayannan gidaje na gwamnati ne, shi yasa ai akwai ma'aikatan gwamnati, kuma gwamnati tana da tsari na marasa ƙarfi inda za su yi su biya a hankali, so shi yasa muka sa ma'aikatan gwamnati a ciki.
Banda haka akwai wanda ruwa ya cinye musu gida da sauransu, yan suna kwana a makarantu da sauransu, gwamnati za ta iya taimakon su. So a irin wannan yanayi gwamnati tana iya saka hannu ta taimaka ma al'umma nata, ba sai lallai mai ƙarfi da iya saya ba. Akwai tsari-tsari na gwamnati da ta fito da shi da yawa wanda za ta iya taimakon marasa ƙarfi su iya biyan wa'annan gidajen.
Honorable Jafaru Leko kenan, ɗan majalisar wakilan Najeriya daga jihar Bauchi. To yanzu kuma sai labaran kasuwanci da na tattalin arziki tare da Ahmad Kaba Idris.
Yayin da rayuwa ke ƙara tsada a Najeriya, wasu daga cikin dattawa na ci gaba da rungumar sana'ar faci domin dogaro da kai. Musa Sakalale wani dattijo ne a Kano da ya kwashe sama da shekaru 20 yana gudanar da sana'ar facin. Ya mun ƙarin bayani akan albarkar da ke cikinta.
Koya na fara yi. Ina kaiwa ina ganin yadda ake yi. Sai Allah ya taimake ni sai na fara wannan sana'a. A lokacin da na fara wannan sana'ar ana yi ne a naira 20, 30, har 50 ma ana yi. To amma yanzu wasu sukan yi a naira 250, wasu suna yi a 300. Na mota ana yi a 500. Mu wani lokacin ma mun ga mutum ba ɗan abun nan 400 ma za mu yi masa. Ita sana'a albarka ce da ita. Wani sai kai masa aikin ya baka ninkin ba ninkin ɗin kuɗin aikin da kai masa.
Kuɗaɗen da Uganda ta samu daga kayayyakin da ta fitar zuwa ƙetare sun ƙaru da kashi 55.5 cikin ɗari a zangon watanni 3 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata, bisa ga ƙarin kuɗaɗen da ƙasar ta samu daga fitar da kofi, a cewar ma'aikatar kuɗin ƙasar. Uganda, wadda ita ce babbar mai fitar da kofi a Afirka, ta samu dala biliyan 3 da miliyan 500 a cikin watanni 3, idan aka kwatanta da dala biliyan 2 da miliyan 500 da ta samu a shekarar 2022. Birtaniya na kan gaba a jerin ƙasashen da suka fi ci gaba ta fannin tattalin arziki, kuma ake sa ran za su samu ƙaruwarsa a bana, kamar yadda sabon rahoton asusun bada lamuni na duniya IMF ya nunar. IMF ya ce tattalin arzikin Birtaniya zai ƙaru da kashi 1.3 cikin ɗari a bana da kuma shekara mai zuwa, abin da ya fi sauran ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7 in banda Amurka a shekarar 2025, duk da matsalolin cinikayya da rikice-rikicen siyasa na duniya. Sai dai rahoton ya nuna cewa hauhawar farashin kayayyakin Birtaniya zai kai mafi tsanani a tsakanin ƙasashen G7 a shekarun 2025 da 2026 sakamakon tashin kuɗin makamashi da kayan more rayuwa.
To a gaida Ahmad Kaba Idris da labaran kasuwanci da na tattalin arziki. Yanzu kuma sai cikakkun labaran wasanni tare da Muhammad Abdulmahman Skifa Tudun Wada.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu da shiga filin inda za ku cewa tawagar Afirka ta Kudu ta kai wasan kofin duniya kai tsaye maimakon Super Eagles. Japan ta ci Brazil a wasan sada zumunta karan farko da tawagar Asia ta yi nasara a kanta. Wasan dambe ya ci an kallo bayan da aka tashi ba kare bin damu. Tawagar Afirka ta Kudu ta samu tikitin shiga gasar cin kofin duniya da za a ba da a Amurka da Kanada da kuma Mexico. Bafana Bafana ta doke Rwanda 3-0 ko ɗaya wasan ƙarshe a rukuni na uku a jiya Talata. Hakan ya sa ta ja ragamar rukunin da maki 18. Duk da maki ukun da aka kwashe mata tun farko bayan saka ɗan wasan da bai dace ba kara da Lesotho. Wannan shine karan farko da Afirka ta Kudu za ta halarci babbar gasar ta ta duniya tun bayan 2010 da ta shirya wasannin. Super Eagles ce ta bi da maki 17 bayan doke Benin 4-0 ko ɗaya a birnin Uyo na Akwa Ibom. Kuma Victor Osimhen ne ma ya ci kwallaye uku rigis.
Sunana Hussaini Dandango. Gaskiya wannan wasa da muka yi jiya da ƙasar Benin, mu 'yan Najeriya mun ji daɗin wannan wasa. Da farko mun yi kamar da su yi mana barazana, amma daga bisani 'yan wasanmu suka jajirce kuma suka cire mana kitse a wuta.
A sunana Musa, a matsayina na ɗan Najeriya, gaskiya wasan da muka yi jiya da Benin, gaskiya wasa ya kyau sosai. Inda irin wannan match muke bugawa da tuntuni already ma da mun jima da yin qualify.
Sunana Muhammad Muhammad Zanna. A hakikanin gaskiya wasan da muka buga jiya, na yi farin ciki, to amma gaskiya a wannan akwai yana nuna mana akwai ƙalubale ko da mun haura a wasa na gaba kenan a cin kofin duniya din, duba ga yadda irin ƙasashe su Tunisia suna haurawa, amma Najeriya suna muna zuwa irin wannan mataki na tsaka mai wuya wadda dole ne sai mun hada da addu'a, domin halin da muka shiga gaskiya in dai haka za mu daure Najeriya, to ina koda mun tsallaka mataki na gaba, to ba lallai a ce mun taka rawar gani ba.
Sunana Kaftin Jamila mai Arsenal. A gaskiya wasan da muka yi da Benin jiya.
Wasan mataki ne na nasara, duba da irin wasa da 'yan wasan mu suka taka. Ina ganin cewa wannan nasara ne, kuma muna musu fatan alkhairi. Sannan ina ce 'yan ƙasa na Najeriya murna na samun shiga wannan gurbin wasa da za a yi.
Wasu magoya bayan tawagar Najeriya kenan. Sweden ta kori koci a karan farko a tarihinta bayan sallamar Jon Dahl Tomasson a jiya Talata. Shi dai mai horarwa ya kasa takarwar gani a wasannin neman shiga gasar kofin duniya, wanda ya kare na ƙarshe a rukuni na biyu da maki 1 daga karawa huɗu. Wasan ƙarshe da Thomason ya ja ragama shine rashin nasara ɗin mai ban haushi a nan Kosovo. Rashin nasara ta uku a jere da ake waje da Sweden daga wasannin shine kociya na farko da ƙasar ta ɗauka daga waje. An naɗa Thomason a cikin watan Fabrairun 2024 kuma bayan.